Kafin ku ji rahotannin da muke tafe da su, ga Ibrahim da kanin labaran duniya.
To Mahmud, Firaministar Italiya na ganawa da shugabannin Afirka yau Litini. Australia ta zama ƙasa ta baya-bayan nan da ta dakatar da bayar da gudummawa ga cibiyar tallafawa Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan Ukraine ta ce bataliyar tsaron sararin samanta ta kakaɓo jirage marasa matuƙa guda takwas waɗanda ƙasar Rasha ta cillo a hare-haren da ta kai da daddare.
Kanin labaran duniyar kenan.
Gaskiya ni dai a ra'ayina wannan abin babbar farin ciki ne.
Me yasa?
Saboda da ba mu san mu suwaye ba.
Lalle a ra'ayina ni Gamba Isu, bismillahi, ban yi goyi ba a hice daga cikin CEDEAO ba. CEDEAO nan da ta samu.
Yadda jama'ar Nijar ke bayyana ra'ayi mabambanta kenan kan ficewar ƙasarsu da Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS ko yawo, za ku ji ƙarin bayani. To ko me masana a fannin kimiyyar siyasa da diplomasiya ke cewa kan wannan sabuwar dambarwa a yankin yammacin Afirka?
To wannan fita da suka yi na mataki da suka ɗauka ba wani abu ne, fushi ne suka yi saboda dama tuntuni a wannan ƙungiya ta dakatar da su, ma'ana suna cikin dakatattu wanda ya haɗa har da Gini.
To muna kuma tafa da shirin ilimi garkuwar ɗan adam wanda Babangida Jibril zai gabatar kan tsarin ilimi a Najeriya, Amurka da China, amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukuna.
To assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Firaministar Italiya na ganawa da shugabannin Afirka yau Litini baya ga shugabannin Afirka sama da 20, jami'an ƙungiyar Tarayyar Turai da na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma wakilai daga hukumomin ƙasa da ƙasa daban-daban masu bayar da tallafi za su halarci taron. Makasudin taron shine gabatar ma ƙasashen Afirka tsarinmu na haɓaka nahiyar ta Afirka, a cewar Firaminista Giorgia Meloni ga kafar labarai ta Italiya Rai. Ta ƙara da cewa wannan na nufin wani sabon tsari wanda babu kwara ciki, babu ubangidanci ciki, tsari ne na ɓangare da ɓangare don a gudu tare a tsira tare, a cewar Meloni. Ana lakabi ma wannan tsarin da shirin Mattei don tunawa da Enrico Mattei, wanda ya kirkiro babban kamfanin mai da gas wanda gwamnati ke tafi da shi. Ayyukan farko na shirin na Mattei za su hada da shirye-shirye kan ilimi da kiwon lafiya da ruwan sha da hanyoyin tsafta da haɓaka noma da kuma madafun ci gaba. Austria yau Litini ta zama ƙasa ta baya-bayan nan wadda ta dakatar da bayar da gudunmawa ga cibiyar tallafawa Falasɗinawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA, kwana guda bayan da Sakatare Janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ƙasashe da su ci gaba da bayar da tallafin kuɗi don a taimaka ma mutanen da aka raba da muhallansu a Gaza waɗanda ke matuƙar buƙatar taimako. Ma'aikatar harkokin wajen Australia ta fitar da wani bayani inda ta yi kira ga cibiyar ta UNRWA da kuma ita kanta Majalisar Ɗinkin Duniya da su ƙaddamar da cikakken bincike kan zarge-zargen cewa wasu gwamman ma'aikatan jinƙai Falasɗinawa sun taka rawa a harin da Hamas ta kai ma Isra'ila a watan Oktoba. Ƙasashe akalla 10 waɗanda ke bayar da wajen kashi 60 cikin 100 na tallafin na UNRWA ɗin sun dakatar da bayar da tallafi. Ƙasashen sun hada da Amurka da Austria da Burtaniya da Canada da Finland da Jamus da Italiya da Japan da Netherlands da kuma Switzerland. Jiya Lahadi ƙasar Norway ta ce a yayin da ita ma take damuwa da wannan zargin, ita kan fa za ta ci gaba da bayar da tallafi.
To nan gaba kaɗan Ibrahim zai dawo da ƙarashin labaran duniyar. Kafin nan, jama'a jamhuriyar Nijar na ci gaba da bayyana ra'ayi mabambanta bayan da ƙasarsu da Mali da Burkina Faso suka sanar da ficewarsu daga ƙungiyar ECOWAS ko yawo, kamar yadda za ku ji a wannan rahoto da Mansur Sani aiko mana daga Maradi a jamhuriyar ta Nijar.
Ƙasar Nijar na da aƙida ɗaya da Mali da Burkina Faso da suka kasance cikin ƙasashen da Faransa ta yi reno suka wace baram-baram. Bayan kasa samun daidaituwa da ƙungiyar ta ECOWAS da waɗannan ƙasashe uku, bayyanar sanarwar bai ɗaya ta ficewa daga ƙasar ta Nijar ya jawo tsokacin wasu al'ummar ƙasar.
Sani Musa Madaranfa, abinda za na ce wa mutanen Nijar, 100% ni ina murna. 'Yan ƙasa kaccani ya saki ya ɗaga ƙafa bisa kan Turawa, abinda ya ɗauki niyya za ya gyara Nijar tsakani da Allah ya yi shi. Kuma da mu da Najeriya da ciya talakawan su ai ba su yi ba da mu ba da su ba.
To ni dai sarkin wannan malarin gaba ɗaya da kewaye. Wannan abu ya mamu daɗi. 'Yan ƙasa da ko gobe daban da gobe da jibi da gata. Mu dai mulki na danniya ba mu san shi.
Sunana Sa'ida Adamu. Gaskiya ni dai a ra'ayina wannan abin babbar farin ciki ne.
Me yasa?
Saboda da ba mu san mu suwaye ba. Kawai rayuwa muke yi gaba gadi. Yanzu muka san mu suwaye, muka san tabbas mu 'yan Nijar ne, kuma yanzu mu ci gashin kanmu. To wani dan ya zo ya ce zai raba mu da Najeriya, wannan zancen banza ne.
Sunana Lamin Dauda. Wagga ficiya daga cikin CEDEAO mun ji daɗi. Sojoji kun fara gwada ma lalle kuna son ƙasa, kuna son talakan ƙasa, kuma kuna son ƙasar ku, ku bunƙasa ayyuka na ƙasa da ƙasashen ga duka za su cin moriya abubuwan da ke da kwai na arzikin ƙasashen ga namu. A hiddo shi kowa a faɗaɗa shi, kowa ya samu alheri daga cikin shi.
Lalle a ra'ayina ni Gamba Isu, bismillahi, ban yi goyi ba a hice daga cikin CEDEAO ba. CEDEAO nan da ta samu takunkumi iri-iri nan ƙasar mu na Niger. Ɗan ƙasar Niger tana cikin wahala. Wannan kowa ya sani, ba wani za ci a babu. Ana cikin wani hali, ana so a zamna a yi sulhu. Sulhun nan shine wani abu.
Ya ce wa ɗan kana ganin ba zai sanya.
Ya yi cewa me take kawa?
Wannan IS da aka kawa fa.
IS to ni ba ma san ta ba. Ya kamata mu yi maka adalci. Kuma kowa ke mulki dole a ga mashi gaskiya. Da na wajen Allah za mu gamuwa.
Sai dai ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar farar hula, Abdu Ɗan Neto na Kodaye, ya ce dama arana tare da yin kira ga mahukuntan mulkin soja da su gaggauta yi wa tafkar hanci don magance matsalolin da 'yan ƙasar ke iya faɗawa sanadin ficewa daga sai dai yawo ko ECOWAS ɗin.
To mu mun san sai an rina ko ɗanka ne ka kai shi ga bango, to ka kai makwara ta ECOWAS nan ba ta sama a shirya. Sai kwatsam muka ji an ce waɗansu magabata daga ciki, Tinubu ya tai horon shi, Alassane Ouattara ya tai horon shi. Damun kuma duk za a taro na ECOWAS sai ɗaya daga cikin ya taho da sako. Na tabbatar da cewa waɗannan shugabanni uku na ƙasashen nan guda uku suna nan suna tunani, saboda sun san yaunin jama'ar da ke bisa kansu. Dangance da haka nan ne har suka yi ga shawarar ta hito har mutane ke murnata. In aka irin wa yarjejeniya, bakin abin da ake so ya hito da goga wanda zai yi da walwale mu musamman mun zanna dingirgir da gidanmu su hiddo waɗannan kuɗaɗe don duk abin da aka ɗauko ya ƙarfafa ya zama mai amfani.
Duk da haka al'ummar Nijar na ci gaba da tabbatar da cewa akwai wahala a hana su hulɗa da makwabciyarsu tarayyar Najeriya da suke matsayin ɗan juma da ɗan jummai, domin shiga ƙasar yanzu sai an je babban birni an ciro biza. Mansur Sani, muryar Amurka daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
To a gaida Mansur, yanzu kuma ga Ibrahim ya dawo da ƙarshen labaran duniyar.
To Mahmud, 'yan rajin kare haƙƙin dabbobi sun yi zanga-zanga jiya Lahadi a Mexico City, babban birnin ƙasar Mexico, saboda sake maido da daɗaɗɗen wasan nan mai suna faɗan bijimi ko bullfight da aka yi. An yi wasa na farko a babban birnin ƙasar ta Mexico jiya Lahadi, kusan shekaru 2 bayan da kotun kolin ƙasar a watan Disamba ta share fagen sake maido da wasan mai tara ɗumbin jama'a. Nadia Ramirez, 'yar rajin kare haƙƙin dabbobi, ta ce.
Yo soy muy partidaria de los derechos de los animales. Esto,
Nadia ta ce, "Ni mai matuƙar kare haƙƙin dabbobi ce, wannan abun baƙin ciki ne sosai. Ba mu ƙaunar wulaƙanci da kisar dabbobi. Muna gaba da duk wani tsari na mayar da hakan wani abin nishaɗi har ana tafi ana kare shi. Wannan fa ba zai ci gaba da faruwa a wannan ƙarni da muke ciki ba." Jami'an gwamnatocin Amurka da na China za su tattauna kan hanyoyin warware matsalar safarar ƙwayar fentanyl da dangoginta a wata ganawar da za su yi a ranakun Talata da Laraba a birnin Beijing.
Kafa kwamitin Amurka da China mai daƙile safarar ƙwayoyin ya biyo bayan alkawarin da ƙasashen biyu suka yi na aiki tare kan matsalar, bayan wata ganawar da aka yi tsakanin Shugaba Joe Biden na Amurka da Xi Jinping na China. Wani babban jami'in gwamnatin Amurka ya gaya ma manema labarai jiya Lahadi cewa tuni China ta ɗau wasu matakai kan masu yin muggan ƙwayoyin a ƙasar, ciki har da rufe wasu kamfanoni da kuma hana wasu asusun bankuna karɓar kuɗaɗe daga ƙasashen waje.
Ibrahim Ka-Almasi Garba kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, har yanzu dai muna kan batun ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS, inda masana ke ci gaba da yin tsokaci kan wannan mataki da ƙasashen suka ɗauka a ƙarshen makon da ya gabata. Farfesa Gali Sharif Ibrahim shine shugaban tsangayar kimiyyar siyasa da alaƙar ƙasa da ƙasa a Jami'ar Abuja, Najeriya. A hirar da muka yi da shi ta manhajar WhatsApp, ya fara yin tsokaci ne kan yadda ke kallon wannan takaddama.
To wannan fita da suka yi na mataki da suka ɗauka ba wani abu ne, fushi ne suka yi saboda dama tuntuni wannan ƙungiya ta dakatar da su, ma'ana suna cikin dakatattu wanda ya haɗa har da Gini. Wani abu da aka yi ya yi tsauri saboda akwai takunkumai da aka ɗaura musu, sannan kuma duka wayannan ƙasashe ƙasashe ne rainon Faransa.
Kamar wannan mataki, wani irin tasiri zai yi ga yankin yammacin Afirka, musamman ta fannin abin da ya shafi tsaro da tattalin arziki?
To kaga kenan idan aka duba menene tasirin da wannan mataki da suka ɗauka, sai ka ga cewa akwai ainihin fuska biyu a nan. Na farko shine idan kuka ce kun cire kanku daga ainihin babbar ita kuma ƙungiya, ma'ana ta ECOWAS, wannan ya nuna kenan duk abin da ya shafi harka na ECOWAS da abubuwan da mambobi, ma'ana 'yan ƙasa, za su ji daɗi, su ba za su ji daɗi ba. Saboda menene? Kaga dai na ɗaya, yanzu idan za su wanda yake Mali zai tafi Senegal ko zai tafi Gambia, kaga sai ya yi visa, dole sai ya nemi visa. Sannan wannan kuma passport da suke ɗauke da shi na CEDEAO, kaga za su daina amfani da shi, dole sai sun ainihin samu wani wanda za su riƙa amfani da shi. Idan aka ce yau wayannan ƙasashe uku da suka bijire, nan da nan aka ce sun samu wani ci gaba, musamman ma na tattalin arziki, musamman Nijar da aka ce ta daina sayarwa da ainihin Faransa uranium. To kaga idan yadda take siyarwa yanzu an yi amfani da wayannan kuɗaɗe an assasa wani tubali na ci gaban ƙasa, to kaga yana iya jawo ma Nijar alkhairi. Amma abin da muke gudu, muke tsoro shine kaga idan aka ce sun zama kamar kowace ƙasa ta Afirka, wannan kuɗaɗe da ake samu ana sace su, ana fatali da su, kamar yadda muke gani a wannan ɓangare namu na Najeriya. Ga mu dai da arzikin man fetur, amma tamkar ba mu da shi. Ɗimbin kuɗaɗe suna shigowa ana samu, amma ɓarayi sun yi yawa. To wannan yana wani irin yanayi ne na ƙasashen Afirka ga baki ɗayansu, ga arzikin amma kuma ba a ganin ina arzikin yake shiga ko kuma ina yake tafiya. To idan sun iya sun yi yaƙi da cin hanci da rashawa, sannan kuma sun yi yunkurin ganin cewa sun bunƙasa tattalin arzikinsu, ba su ba ma, nan gaba wasu za su iya su ce sun bar ECOWAS sun koma ɓangaren su. To amma sai dai su su tuna cewa su fa gwamnati ne na sojoji, kuma nan dole za su yi zaɓe na demokradiyya. Waɗanda za a zaɓa nan gaba ƙarƙashin tubali na demokradiyya suna iya su ce sun dawo sun komo a ainihin ɓangare na ECOWAS.
To Prof, ita ƙungiyar ta ECOWAS ta ce har yanzu bata sami wata takarda a hukumance daga waɗannan ƙasashe da suka wacce ta nuna cewa sun fice daga ƙungiyar ba.
A wannan ci ganin cewa ita ECOWAS a cikin tsare-tsarenta Ya nuna cewa ƙasa kafin ta fita daga wannan ƙungiya, in tana so ta fita, tun kusan shekara ɗaya kafin ta fita za ta yi rubutu ta ainihin tura ainihin majalisar ECOWAS a duba a fahimci cewa lallai lallai tana so ta fita. Ba ta fita ita ƙasa kai tsaye hakanan daga ƙungiyar ECOWAS da kuma wasu ƙungiyoyi sai da an bi ƙa'idoji da wasu abubuwa da ya kamata a bi. To amma tun da su sojoji ne, ba a ƙasarsu ma ba tsarin mulkin su suke bi ba, haka kuma a ECOWAS ɗin ma ba wani tsarin mulkin ECOWAS ɗin suka bi ba ma yanzu da suka yi ainihin juyin mulkin. So idan aka ce soja ne, to shi soja ba ruwan shi da wani tsari na mulki ko wani kundi ko wani abin nan, kurin ta kansa yake yi, abin da ya ga dama shi yake, ma'ana cin karensa yake kurin.